Shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyinku da su shafi addinin ku da kuma rayuwar. A yau ma kamar yadda muka masu kallo alƙawari ma tare da malam wato Dr. Muhammad Suleiman Adam, limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna, Najeriya. Imam, na sake maka maraba a cikin shirin fatawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imam, ya gajiyar hanya?
Alhamdulillah.
To Allah ya saka Lafiya.
To mun gode Allah. Masha Allah.
Idan ban manta ba jiya a cikin tambayoyin da suka zo mana, wanda wani ya rubuta ke cewa shin faɗin baƙonka annabinka ya hukuncin shi a addinin musulunci? Malam, kai alƙawarin cewa insha Allah za a bincika kuma za a ba mai kallo wannan ansa.
Na ce dai ban sani ba. Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar kullum, kafin mu amsa tambaya, mukaci in tunatar da kaina da kuma yan uwa masu aiko da tambayoyi. Tambaya ibada ce, saboda haka nau'i ne na neman ilimi. Shi kuma ilimin nan Allah maɗaukin sarki ya umarni a yi. Mu al'umma ce da Allah ya mana umarni da mu nemi ilimi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma kuma ya mana umarni da mu je mu nemi ilimi. To kuma tunda Allah ya halicce mu da manufa, ya halicce mu ya bayyana mana manufar shine mu bauta masa. To bautar nan ba za mu bauta masa yadda mu muka gani ana yi ko kuma yadda ranmu ya raya mana kawai mu tashi mu yi bauta ba, sai mun je mun nemi ilimin yadda ake bauta. Saboda haka bai halatta ga mutum ya aikata kowane irin aiki hatta ya alama hukumin lafi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin da zai yi. To saboda haka idan mutum bai je makaranta ya sa littafi ya karanta ba, to hanya da zai nemi ilimi shine hanyar da zai nemi fatawa. To fatawan nan ba abin da mutum yake so a amsa masa za a amsa masa ba, domin shi mai amsawa yana wakiltan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne ya zama khalifa ne a bayan ƙasa domin ya gyara abin da ya ɓaci. Saboda haka su ma malamai sai suka zama sun gaji annabawa wajen gyara abin da ke ɓaci. Sa'annan kuma fatawa ba ta lizimtar mutum, ba kaman hukunci ne na alkali ba. Don haka nake kira ga masu neman fatawa su daina zaɓen amsoshin da za a dinga basu, ko su dinga tunanin abin da suka sa a kwakwalwarsu shine malamin zai amsa. In bai amsa ba sai su ta dai shi su koma ga wajen wani malami. Haka za su yi ta bin malamai har sai sun samu wanda ya dace da son zuciyarsu, sannan ya amsa musu dan su bi abin da su suke so ba abin da shari'a take so ba. Sannan su malamai masu amsa fatawa su ji tsoron Allah, su sani cewa duk abin da suka bayar da fatawa a kan shi to fa hujja ne. Kuma dole kar mutum ya bada fatawa da son zuciyar shi, ko kuma dan ya daɗaɗa wani, ko kuma dan ya munana wani. Ya faɗa abin da Allah ya ce, kuma gwargwadon abin da malamai na gaba suka faɗa, tunda duk abin da zaka faɗa abin ya zo ga malamai. Allahumma sai abin da suka zama wato sababbin zuwa ne, nawazil suke kiran shi malaman fiqihu. Nawazil shi kuma ba mutum ne zai zauna yanke hukunci ba. Taron malamai ne za su haɗu wanda an yarda da iliminsu, an yarda da takawansu, an yarda da tsoron Allahnsu, su yi bincike har su kai ga abin da suke ganin shi ne daidai a wannan. So anan in suka dace akan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tajtami ummati ala dalal. Saboda haka al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam masu ilimi ake magana, wanda suka san me suke yi, ba za su haɗu gaba ɗaya akan ɓata ba. To saboda haka ina kira ga wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. To bari mu dawo kan tambayar jiya. Dama abin da na ce kalma ce ta Hausa, karin magana ne. Yawancin karin magana na Hausa muka ce akwai wanda yake kunshe da sabo, Saboda yadda aka same shi, watakila ya fito daga maguzanci ne, watakila waɗanda suke karin maganan ba su kai hankalinsu nesa gidan ma'anarsa zai iya kawo matsala ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Muka ce ba za a iya amsawa da cewa eh yana da kyau ko bai da kyau ba, sai an samu wanda suka san wato yaran, suka san Hausa, suka san me ake nufi da karin magana.
Na'am. Na'am.
Duk inda ka je ka samu malamin Hausa da yake karantar da Hausa ko ya karanci Hausa sosai, to duk irin waɗannan abubuwa ya san su, zai feɗe maka su dalla dalla.
Na'am.
Na kira wani ɗan uwa, abokin karatuna, nake na san yana ta'amali da Hausa sosai, sai nake tambayansa ga wata tambaya da aka yi jiya wanda ban iya amsa ta ba, amma dai in ya san ta gashi.
Na'am. Na'am.
Yake ce min menene? Na ce mishi karin magana ne. To na san shi akwai salo da karin magana, ka san akwai habaici, akwai karin magana, akwai su.
Na'am. Na'am.
Hausawa suna da wasu abubuwa na mamaki. Wani lokaci tun kafin zuwan musulunci sun faɗi magana ya kaga ta dace, wani lokaci ta dace da ayoyin Qur'ani ko hadisan manzon Allah sama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sannan daga baya aka zo aka samu mawaƙa masu zube, mawaƙan Hausa na zube wanda suke waƙe littattafan addini.
Mm. Mm. Na'am.
To duk abubuwan da suka kawo sai kaga cewa da Hausa suka kawo shi kuma a waƙe, amma shari'a ce.
Yes.
Saboda haka amma ba su fito sun ce maka ga inda aka faɗa a Qur'ani ko ga inda aka ce wannan abu a hadisi ba.
Na'am.
Ya ce to baƙo mutum ne wanda yake Allah ya umarni a girmama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama shi.
Na'am.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu.
فليكرم ضيفه. Na'am.
Sai ko maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ce.
Mm.
Kuma shi baƙo abin girmamawa ne. To sai ya ce to a nan abin da yasa ake cewa baƙonka annabinka, yadda kake so ka farantawa annabinka rai, to haka za ka faranta baƙon da ya zo.
Mm.
Ka faranta mishi rai kar ya zama yana da baƙin ciki.
Na'am.
Shi sa aka ce ka girma baƙo har zuwa kwana 3.
Na'am.
Girma baƙo shine abincin da baka ci ma shi zaka shiryo mishi, ka shirya mishi da nama da ɗan man shanu da ɗan abin nan, a dai girmama shi a masa shimfiɗar fuska.
Na'am.
Kwana 3 nan dai liyafa ce, wato baƙuntaka ta kwana 3.
Na'am.
So shine suke ce iktibasi ne suka yi, suka ce to baƙonka kamar annabinka yake, so zaka bi duk annabin da annabi yake so a faranta masa, so zaka yi wannan.
Na'am. Ya salam. Mm.
Wannan ya daidai da inda Allah maɗaukin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyara min
Na'am. أن يكون لهم خيرة من أمره. Na'am.
amrihim. Saboda haka in Allah ya yanke hukunci ko manzon Allah, su ba a so a ɓata wa manzon Allah rai.
Mm.
Saboda haka dole ka bi wannan hukuncin, baka ce bari yi tunani in ya dace in yi, in bai dace ban yi, dole kawai ka miƙe wuya kawai akan wannan.
Mm. Na'am. Na'am.
To saboda haka in bisa ga wannan ne to babu laifi, iktibasi ne kawai.
Na'am. Mm.
Wato iktibasi kalmar larabci ce, shine a ɗauki wani abu daga ayar Qur'ani ko hadisan manzon Allah a saka a cikin magana ba tare da an faɗi cewa wannan a cikin Qur'ani ne ko hadisi ba.
Mm.
So wani lokaci karin maganan yakan zo da kyau, wani lokaci kamar yadda na faɗa yakan zo da kuskure.
Na'am. Na'am. Masha Allah. To Allah saka da alkhairi. Wato baƙonka annabinka ne wajen abin nan faranta mishi da karrama shi.
Wajen girmama shi da faranta mishi rai da kaza da kaza.
Na'am. Na'am, to Allah saka da alkhairi. Masu kallo kuma ta shirin zuwa mu kai tsaye ne kuma layin mu buɗe ke, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Malam, cikin tambayoyin da ka zo mana ta WhatsApp wanda take ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mijina ne baya min kwalliya shekara 5 da aurenmu, amma tun ɗinkin aurenmu bai sake yin wani kaya ba, kayan shi duk sun matse shi, kuma yana samu gwargwadon hali. Sannan wannan ya sa malam idan na ga wasu maza sun yi kwalliya haka sai abin ya burge ni. Malam ya zan yi da irin wannan mijin?
To ita mace a kullum tana da hikimomi da Allah ya bata wanda take bi domin ta cimma masu manufofinta.
Mm. Na'am.
Mace kuma tsafta ne aikinta, da gyara mutum da gyara wuri.
Na'am.
Yadda za ta gyara ɗakinta, ta gyara falonta, ta gyara tsakar gidanta, haka ya kamata ta gyara mijinta.
Na'am. Na'am.
In tana da wayo, ita ta san hanyar da za ta bi.
Mm.
Hatta idan mace ko da yana kwalliyan ma, idan ya sa kayan da ba su dace ba, to ita ce za ta kalle shi ta ce a'a, wannan hular da ka sa ba su dace da wannan ba, ta ɗauko mishi wata hular ta sa mishi.
Mm. Na'am.
Wannan ɓangaren kenan. Abu na biyu, ita za ta sa shi ya ɗinki ɗin. In kuma ba zai yi ba, idan tana yi yadda shi yake mata ɗinkin, ai tun da dai ita tana son kwalliyan kuma yana so mata kayayyakin, to daga cikin kayayyakin da yake so mata, ita ma ya ta duba wani lokaci sai ta so wani kaya, sai ta sa a ɗinka mishi, sai ta bashi. Ba na mantawa a cikin shirin da muka yi a baya, Tun kuna Sudan, akwai kisa da taɓa bayarwa na irin wannan da ya faru da wannan mace.
Na'am.
Mijinta kullun shat yake saka, kullun shat, kullun shat. In ya tsuguya, in ya sunkuya duwawun shi a waje.
Subhanallah.
So ranar nan da ya ta ɗinka mishi babban riga da hula da komai, so ta saka shi ya saka. To bai taɓa saka ba. So in ya fito ƙofar gida ya leƙo sai ya koma, ya kasa fita.
Subhanallah.
So saboda haka ta ce mishi mu je mu gani akwai mutane ko ba mutane.
Eh.
Suka je suka liƙa ta hankiɗo shi ta sa sakata ta kulle ƙofa.
Shi kenan.
Saboda haka ya fito dole. Abin da nake so in ce shine wannan baiwar Allah sai ki duba ki ga wannan hanya za ki bi don ki gyara mijinki don ya dinga yin ado. Ki ado, ki ce mishi to gashi ni na yi, kai ma ka ɗauko sababbin kayanka, babu to ka ɗinka tunda kana samu, tunda gashi ta ce yana samu.
Mm.
Ko kuma ta samu kuɗin ta sa a ɗinka mishi, ta kawo ta ce gashi wannan ta bashi, to ta sa shi akan hanya kenan.
Mm.
Ko da yaushe su mata suna tarbiyyar mutum ne. Nakan faɗa da so da dama in ce idan mahaifiyar mutum ta rene shi har ya kai ga balaga, to abin da take cewa shine to ni na kai iyakan abin da zan iya yi, saboda haka yanzu ke an zaɓa mishi.
Ya salam.
Sa ma da uwa ce take zaɓa wa ɗanta matar da zai aura.
Mm.
So ta san matar take aihuwa, ta san tarbiyyar su, ta san gidansu, ta san ladabin su, ta san biyayyar su. Ya ce na kamu ake yi, ya ce na kama wa ɗana wance. So idan aka kai wannan, ita ce to ga wannan amana na danƙa miki, renon da na yi ɗin nan ke kuma ki ɗora a kai.
Ɗora daga na'am.
So ba kamar yadda ake cewa ita mata ce aka bata, aka an kawo ta wajen mijin shi ya rene ta ba. A ita ce za ta kwantar mishi da hankali, ta sa mishi nutsuwa, sannan kuma ta gyara shi, ta saitin shi akan abin da ya kamata.
Na'am.
In tana so ya dinga dawowa da wuri, to dole ta san kalmomin da za ta dinga mishi, kar ya dawo da wahala da bakin ciki ta sake kuma mishi, shi ke sai tsaya a shago, sai tsaya a wajen mai shayi, sai tsaya a dandali, sai ya ga dare yayi ta yi bacci sannan ya sallabo ya shigo cikin gida.
Na'am. Subhanallah. Shayi subhanallah.
Saboda ba in ya zauna kullum ɓacin rai ne.
Subhanallah, subhanallah.
So dole yanda kuke hira lokacin da yake neman ki, to haka za ki mishi, domin lokacin da ke neman ki in ya shigo wannan shigan za ki gaya mishi wannan shigan bai yi ba. So shi ma yanzu yake gaya mishi wannan shigan da kake kayan sun matse ka, bai kamata ba, gashi gashi.
Mm. Mm.
So maganan kuma idan wasu maza sun sa suna birge ta, to irin wannan sai ta ɗauko kayayyakin da ake sayarwa kala-kala sai ta nuna mishi, to kaga irin wannan kayan, irin wannan kayan idan mutum ya sa suna birge, saboda haka ina so ka sa.
Kai makarantar.
Shi kuma namiji ya sani yadda yake so, yadda yake so ya ga matar shi ta yi ado, ta zauna, ya kalle ta, ya ga cewa yes, lalle wannan matar tashi bai kamata ya rabu da ita ba.
Mm.
Haka ita ma matar take so. Ko da kana zaune a gida, ko da ba inda zaka je, sai kai wanka, kai ado, ka ɗauko kayanka ka saka, ita ma ta gani hankalinta ya kwanta, ta san cewa yes, mijinta ya san abin da yake yi.
Mm. Ya salam.
So ina ganin wannan duka da namijin da matan sai a ba su shawarwari.
Na'am.
Shine ita tana da kuɗi ta ɗinka mishi, ta so mishi agogo kamar yadda ni na matan suke yi.
Kyau. Mm. A to.
So min agogo, a ɗinka min riga, a saya min hula, abin nan. To kaga ko da yaushe zaka gani da sababbin kayayyaki.
Masha Allah, tsufanka haka.
Waye wace maka na tsufa? Su a wurin su ai ban tsufa ba ko?
Allahu akbar. Wasu kallon wasu saka tsufa.
A kai ne da yake ɗana ne zaka ga na tsufa, amma su a wurin su ina nan yaro ɗan bana bakwai.
Ya salam, masha Allah. To Allah ya ja kwana wala Allah ƙara lafiya.
To masha Allah.
Yace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina da abokiyar zama amma kullum ni ce nake kiranta kuma in tafi gidanta amma ba ta taɓa zuwa gidana ba.
Masha Allah.
Kuma na gaya wa mijinmu kuma ya ce shi ba ruwan shi. Shi na ce malam, idan na daina zuwa na yi laifi ko idan na daina kiranta?
Eh, kin yi laifi saboda ai ibada kike yi.
Ya salam.
Saboda haka mutumin da kika samu wannan daraja da wannan ɗaukaka, ai da shi ne. Ba ka ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya ce idan mutum biyu suka yi rikici, wanda ya fara wa ɗan uwan shi sallama shine ya kwashe dukan ladan?
Na'am. Ya salam.
Ai ke yanzu ibada kike yi. Saboda haka maganan ki daina bai taso ba. Ki ci gaba da kiranta a waya, wance kina lafiya, ya ki yi wankan ki sa ɗan kayan ki, ki sai kaya ma ɗan hadaya na kyauta, ki tafi mata da shi, ki je ki bata.
Na'am.
Duk abin da ke bai ba asara a cikin shi. Allah maɗaukin sarki zai baki lada. Saboda haka ita za a tambaye ta ne, ke ma za a tambaye ki.
Mm.
Ba za a tambaye ki me yasa ba ta zuwa gaishe ki ba.
Mm.
Ba za a tambaye ki me yasa ba ta gaishe ki ba. Saboda haka ke za a tambaya. So in dai za ki iya ki ci gaba da wannan ɗabi'ar, ina tabbatar miki za ki koya mata, wata ran sai ta zo ta yi, ko kina nan ko ba kina nan, sai ta yi da daman abin da ta yi, kuma sai ta je ta ci gaba da wannan zumuncin.
Ya salam.
So saboda haka ki ci gaba da yin wannan aiki ne na alkhairi.
Na'am.
Shedan ne yake gaya miki. Kullum muna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga masu ziyara, yana cewa wato ita ziyara Ba tabadul ba ne, laysa bil mukafi, ba wai ka je kamun maka shine ziyara ba.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Yawancin ziyarar mu yanzu a haka take.
Na'am.
Yawancin zumuncin mu yanzu ina ba wane shi ma ya mun, kamar dai bikin mata ne, wannan ta aihu an ba ta dubu kaza, to ita ma wannan ta aihu sai a ƙara mata dubu kaza.
Mm. Eh.
Su ba haka musulunci ya koyar ba.
Mm. Mm.
Saboda ki naki, ita ma ta yi nata, kowa zai amsa tambayan shi a gaban Allah.
Na'am.
Saboda haka ina fata wannan baiwar Allah ɗabi'a ce mai kyau, kuma Allah zai ƙara miki nisan kwana, kuma Allah zai yalwata miki arzikinki, sa'an nan kuma za ki soyu a wajen mutane.
Ya salam. Mm.
Ita ɗin ma ko da a zuciya, ko da a fili ta nuna ba ta son ki, a zuciya kuma tana ƙaunan ki, kuma tana ƙaunan wannan halayen.
Na'am. Mm.
Sai dai hasada ko mugunta ta hana a bayyana miki.
Ya salam. Na'am. Malam wannan ce salamu alaikum warahmatullahi. Malam Allah ya ƙara ikhlasi daga Abdurrauf Gusau, jihar Zamfara. Ya ce tambaya ta ita ce malam, ni ne na kasance masbuki a sallar magariba, sai ya kasance liman ya ƙara raka'a ɗaya, rafkanuwa kenan, ni kuma raka'a ɗaya ce ta kubce min. Zan cika raka'a ɗin ne ko kuma wanda na rafkanuwan da liman ya zan hau kenan?
Rafkanuwa da liman zai yi kashi biyu ne, ko dai ya yi ya yi ƙari, ko ya yi ya yi ragi.
Mm. Mm. Na'am.
Idan wajen ragi ne, to ka kafin a yi sallama ne liman zai yi, so nan kana cikin tarkon liman, dole in liman ya yi sujada ƙabli, kai ma sai ka yi sujada ƙabli.
Za a sallame. Na'am. Na'am. Na'am.
So a nan baka da yadda za ka yi. Amma duk mantuwar da liman ya yi idan ƙari ne, in har sai ya ce assalamu alaikum sannan ya yi sujada ba'adi, to da ya ce assalamu alaikum kai sai ka miƙe, sai ka ƙaro abin da ya wuce ka, sannan sai ka zauna.
Na'am.
In kai sallama kai kuma sai ka yi wancan abin da liman ya yi.
Na'am.
Saboda haka akwai bambanci tsakanin abubuwan guda biyu.
Na'am.
Na farko ragi, idan ragi ne to kana cikin ƙangin liman, yana yin sujada za ku yi tare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma ƙari ne, liman ya yi sallama ya sallami kowa, to tunda ya sallame ka, to kai sai ka tashi ka ci ko abin da yake shine wajibi a kanka, sannan daga baya sai ka zo ka yi sallama.
Na'am. Na'am. Mm.
Wallahu alam.
Na'am. Yace salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ya halatta mu haɗa sallar magariba da isha saboda ruwa, kuma mu ci gaba da harkokinmu?
To asali an haɗa, ana haɗa sallah ne, rukusa ce, sauƙi ne haɗa sallah magariba da isha.
Na'am. Na'am.
Idan akwai ruwa ga duhu, ko akwai duhu ga laka, ko akwai laka da duhu, duka dai abubuwa guda biyu ake so dai su haɗu.
Na'am. Na'am.
Ko akwai ruwan ana ganin alaman shi gadan-gadan, lallai tabbas ana ganin ruwan nan zai sauko, kuma ya sauko mutane ba za su iya zuwa masallaci su sake dawowa ba.
Ba sai fitowa ba. Mm.
Sai aka yi musu rangwame don su yi sallar su haɗa, saboda nan gaba kowa ya koma gida ya huta abin shi.
Na'am.
Amma in har za su zauna a wurin su ci gaba da hiransu da shauransu, ba amfanin su haɗa sallah.
Mm.
Sai su yi sallar su akan lokaci, su ci gaba da hiransu, lokacin sallah yayi kuma su tashi su yi sallar su.
Na'am.
Don sauƙin da aka yi babu bai da mahalli kenan.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuskure ne mutum ya yi.
Mm.
Wasu malaman suna ganin idan karatu ne ake yi wani abu to babu laifi idan mutum ya yi sallar, wato suka haɗa jam'i sai kuma a yi karatun da shauransu.
Na'am.
Amma a malikiya dai ana ganin cewa inda mutum ya sallah da haka suka ce ko shafa'i da wutiri ma ba za ka yi ba, sai dai ka tashi kawai ka tafi gida, domin sauƙin da aka maka kenan, ka je gida lokacin shafa'i da wutirin yayi kuma sai ka yi shi.
Ya salam. Na'am. Wace na'am.
Ya wallahu alam.
To Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ba da tsawon rai mai albarka. Tambaya ta ita ce yaro ne mara baya da lafiya, ko ta ce yaronta ne ba shi da lafiya, aka riƙe su a asibiti. A kusa da su akwai wani yaro wanda shi ba musulmi ba ne, arne ne, bai wuce shekara 10 ba. Yana cikin wani hali mai tsananin rashin lafiya. Shi ne aka yana ta kuka kuma ana ta ƙoƙarin ya yi shiru amma ya ƙi yin shiru. Sai ta karanta mishi wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani sai yaron ya yi bacci. Malam ta ce to da Allah ya hukuncin hakan, kasancewan yaron ba musulmi ba ne. Ta ce don ya ba ta tausayi sosai shi yasa ta yi hakan.
To ba matsala, ai ta ce shekarar shi 10.
Mm.
Kullu mauludin yuladu ala fitra illa anna abawahu ya yuhawwidunahu aw yunasiranuhu aw yumajjisanuhu.
Fitar, na'am. Yuhawidanihi aw yunasirani aw yumajjisani, na'am.
Duk wani yaro da aka haife shi ana haihuwar shi ne akan turba ta addinin musulunci, amma gidan da ya taso idan Yahuda ne yaran dole ya zama bai Yahudi, in Nasara ne zai zama Basare, in masu tsafi ne, masu bautan gumaka ne, masu bautan wuta ne, haka zai zama.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Amma kaga ba ce idan musulmai ne zai zama musulmi ba, saboda asalin shi shi dama musulmi ne.
Na'am.
To kuma wannan yaro shekaransa 10 ai bai balaga ba, saboda haka still yaro ne a hukunci, yana nan hukuncin shi na musulmi.
Kyau, na'am. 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 Mm.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma da ba musulmi ba ne, idan mutum bai da lafiya, haƙƙin musulmi idan yana da Akwai haƙƙin maƙotaka tun da gashi gashi.
Na'am. Na'am.
Saboda kan akwai wani abu da za ta iya yi don ta taimaka wannan yaron ya samu sauƙi, sai ta yi. Na biyu kuma da'awa ce. Wannan abin da ta yi da'awa ne, watakila Allah ya buɗe ƙirjin su ga ce a wannan magana Allah ne a karanta, gashi har yaro nan yayi bacci da shauransu.
Eh, na'am.
So ashe wannan addini na gaskiya ne.
Na'am.
Saboda haka watakila sai su zo su musulunta, akalla kuma akwai kyakkyawan mu'amala.
Na'am.
So saboda haka ban ganin cewa ta yi laifi a wannan wuri, kuma abu ne mai kyau. Hatta abinci da ɗan abubuwa da za a bayar duka a taimaka, musamman asibiti ciwo in ya shafi kowa da kowa, musamman shi a nan ba maganan ma maganan addini a ciki.
Na'am.
Za ka ga cewa likitan da zai zo duba ka ba musulmi ba ne, ko kuma musulmi zai je duba wanda ba musulmi ba.
Na'am.
In ka ga ana maganan wannan musulmi ne wanda ba musulmi, to siyasa ce aka zo. Saboda haka ana so a yi amfani da addini domin a raba mutum ya cimma burin shi.
Na'am. Na'am.
Amma shauran abubuwa duka da ka sani na mu'amala kowa ana yi.
Na'am.
In ka je za ka shiga mota a kasuwa, baka binciken waye direban, ya iya ko bai iya ba, musulmi ne ko ba musulmi ba ne, shiga za ka yi.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Shi ma musulmi ne ko ba musulmi ne, shiga zai yi.
Na'am. Na'am.
Hakan za ka je airport, za ka shiga jirgin sama, waye mai tuka jirgin saman?
Jirgin sama, na'am. Ba ka ma sani ba.
Kaftin ɗin da zai ya dai iya ya ɗauke kai tafi.
Eh.
Duk inda za ka je haka ne. So kawai matsanin an samu a cikin siyasa aka dagula mana lamari.
Subhanallah.
Wallahu alam.
Na'am, zan ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam da Allah, idan ina sallah sai in ji iska amma sai in matse. Wani lokacin sai in ji kamar na yi, in yi sallama in je in sake wata alolan. Da na tada sallah sai in ji kamar na sake wata. Dan Allah malam, ina son ƙarin bayani akan.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi akan irin wannan. Shedan ne yake zuwa yake wa mutum waswasi don ya bata mishi sallah.
Na'am.
Shi sa Allah ya mana gargaɗi ya ce wala tattabi'u khutuwatish shaitan.
Khutuwat. Na'am.
Shi shaitan yana da plan da yawa, yana da abubuwa kala kala. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya ji irin wannan fala yansarif, kada ya juya, kada ya bata sallar shi, hatta yasma sautan aw takhruj rihan, sai ya ji sauti ya fita, tusa ce ta fita sai ya ji, ko ya ji wari ko kuma ya ji sauti.
أو يجد ريحا. نعم. نعم.
Amma in ba wari ya ji ba, ba kuma sauti ya ji da ƙara ta fita ba, so ya ci gaba da sallar shi. Kada mutum ya yi wannan. In ya dinga yin wannan, ya dinga maka haka kenan, ba za ka yi sallar ba. Kaga idan mutum yana bin jam'i, to kaga an mishi hasaran bin jam'i, domin kafin ka fita ka je kai alwala ka dawo, an riga an idar da sallah.
نعم. أيوة لك نعم.
To shi kuma abin da yake so kenan, domin in ya yi khutwa din shi, plan din shi hawa hawa ne.
نعم.
In ya fara da mafi girma yake shirka, kafirci. In ya gagara sai ya dawo bid'a, in ya gagara sai ya dawo kaba'ir, in ya gagara sai ya dawo saga'ir, in ya daga sai ya koma har cikin addinin ka, har a cikin sallah. A cikin sallan ma sai ga cewa in mutum yana bin liman, shi burin shi ma ya cika, kar ka samu da takabiratul ihram da za a yi, to in baka samu ba to ya ci riba.
Eh.
Saboda haka wani lokaci kar ka samu raka'a biyu ko kar ka samu raka'a ko a sallah mai raka'a huɗu, ka samu ta ƙarshe, shi dai ya ci riba, shi dai ba zai barka ka zauna lafiya ba.
Eh. Kai kana ganin ka samu daidai, ka samu jam'i, amma daidai subhanallah, subhanallah.
Eh, amma dai ba ka samu kaman wanda ya zo wancan ba. So shi duk yadda za a yi ga ya samu maka gibi a cikin lamarinka sai ya maka shi.
Eh.
To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya ji wannan, kar ya bata sallar shi, ya ci gaba da sallar shi kawai.
Na'am.
So wannan baiwar Allah kawai ta ci gaba da sallar ta a duk lokacin ta ji wannan, har sai ta ji ɗayan biyu, sai ta ji wari ko kuma sai ta ji sauti.
Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. طيب Imam wannan ya ce salamu alaikum, da Allah ku karanta min domin wanda aka yi tambayan saboda ya ji yana jin ku.
Na jin network ɗin ba.
Shi da Allah malam a ji hankalin maza akan kiraye-kirayen mata a waje. Ya ce mijina ya fi shekara 50 amma wallahi duk sai ya kira mata ba ɗaya ba biyu ba malam, abin yana damuna wallahi har kasa bacci nake yi.
Ya gajiya.
Salamu alaikum.
Ya assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na yi malam.
Lahiya lau, barka zuwa shirin fatawa.
Ba barkan malam, an yi lafiya.
Alhamdulillah, wace ce akan layi?
Eh, Halima ce daga jihar Benue State.
Malama Halima, mai tambayan ki?
Eh, tambaya na shine malam, akan kamar mace ce haka ko irin masu aikin gwamnati.
Na'am. Aikin mene?
To, aikin gwamnati, kana ji?
Na'am. Aiwa.
Eh, to kamar irin allura haka na polio haka.
Na'am.
To kai kana Benue, ni ina Benue, to amma an mun hanya A can Bauchi.
Na'am.
Amma duk kowane wata za a dinga biya, za a turo kamar dubu irin 10 haka, in an turo za a bani 3,000 a ciki ko 2,000.
Na'am.
Eh. To shi ne na ce bari in yi tambaya a kai in ji ƙarin bayani.
Baki je wajen aikin ba kenan?
Eh, a'a, ban je aikin ba gaskiya.
Da kyau, za ki ji bayani insha Allah.
Eh, to ba damuwa, na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Malam, wannan mai mijinta ɗan shekara 50 da ke kira kirayen mata a waya, ta ce abin yana hana ta bacci. Ta sa iyaye a cikin al'amarin sun shigo lamarin, amma jiya yau. Ta ce wallahi malam har cefane yake musu, katin waya ma da sauransu yake tura musu. Ni kuma tsakanina da shi sai salari. Haka ma sai na roƙa. Malam, abin yana damuna matuƙa, rashin kula, sannan ga rashin kula da ibada. Wata har sai ƙarfe 10 safe sannan yake sallah. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam, ina wuni?
Lahiya lau, barka zuwa shirin fatawa.
Ina ba malam barka da zuwa, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin, amin ya Allah. Malam yana ansa. Wace ce akan layi?
Ina da tambaya ne.
Na'am, wace ce?
Na'am.
Wace ce akan layi?
Mama Umar ne, Mama Umar.
Mama Umar, me tambayan ki?
Ina da tambaya ne akan mafarki.
Na'am.
Mafarkin ruwa. To wasu sun ce wai iska ne ko me, shi nake son ƙarin bayani a wajen malam.
Tai, za ki ji bayani insha Allah.
Ina yawan yin mafarkin ruwa haka.
Tai, za ki ji bayani insha Allah. Akwai wata tambaya?
Wani sa'in da bishiyoyi irin koraye haka.
Ok, to insha Allah. Akwai wata?
Aha, a'a ba wata, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Malam, wanda ce da Allah a jiha a yi wannan nasihan saboda shi mijin ma tana kyautata zaton yana kallon, yana bibiyan shirin fatawa.
To alhamdulillah.
Ta ce wata ran baya sallah biyar malam, duk cikin abubuwan ta rubuta kenan.
Wannan ya fi shine matsamatul kubra.
Subhanallah.
Wannan ita ce babban masifa. Mata sukan lura da sukan fi ba da muhimmanci da abin da ya shafi rayuwar duniya, ba sa tunanin abin da ya shafi rayuwarsu ta lahira, wanda rayuwar mijinta zai iya shafan rayuwarta.
Na'am.
Saboda haka duk mutumin da baya sallah matsala ne, saboda awwalu ma yuhasabu bihi yawmal qiyamah al-abdu huwa salam. A farkon abin da za mutum hisabi da shi ran tashin kiyama, domin Allah ya ce ya halicci ka ne dan ka bauta mishi.
Na'am.
A cikin bautar nan ba wacce ta kai sallah, ita ce ake yin ta so biyar. So biyar ɗin nan tana kaiwa guda 50 ce nan, kowace ɗaya a matsayin biyar ne.
Na'am.
Amma saboda sauƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga nema mana, ba da haka ba idan mutum ya sallah asuba raka biyu, to sai ya tashi ya sakin wata raka biyu, sai ya yi raka 10 kafin ya tsaya. In yi azahar hurudu hurudu sai ya yi so 10 kenan. Da rayuwar mu duk ta kare a cikin sallah. Amma saboda tausayi da jin kai irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya dinga zuwa yana roƙon Allah har aka mai da ita biyar.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce to biyar ce a wurinku kuma 50 ce a wurina.
Ya Allah.
So kaga batun wasa da sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Duk mutumin da yake wasa da sallah abin tausayi ne. Saboda haka farkon azaba da zai sha a kabari saboda barin sallah ɗin nan ne.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka yana da kyau ki mishi wa'azi kuma a mishi bayani, sannan kuma ki nuna ɓacin ranki fiye da yadda za ki nuna ɓacin ranki akan baya baki komai, da fiye da yadda za ki nuna ɓacin ranki akan yadda yana magana da waɗansu, dangane da hira da waɗansu da watan da shauransu.
Na'am.
Wannan shine hikimar da yasa aka ce namiji ya auri mace fiye da ɗaya. Don haka idan kika ga yana irin wannan, to ki yi hikima da yadda wata baiwar Allah ta yi da ta ga mijinta shi mutum ne mai son ya tara mata, ita ce take nemo mishi matan, ta ce to wance ka aure ta, wance ka aure ta, sai ta aura mishi mata uku, ita ce ta huɗu.
To masha Allah.
Saboda ta kure shi ta ko ina.
Eh.
So yanzu kuma ba magana da zai yi wata magana.
Na'am.
Saboda haka ba kar ki zama irin wanda take cewa kazantar da baka gani ba ba kazanta bace, ya je ya duk abin da zai yi.
Subhanallah.
A'a, ai kazantar ki ce, saboda ko baki gani ba zai dawo ya shafe ki.
Subhanallah.
Saboda haka su mutane irin wannan su ji tsoron Allah, su sani wannan bayan Allah da ka ɗauko ta, wannan baiwar Allah da ka ɗauko ta, ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da danginta, ka raba ta da kowa, ta dawo ba ta da kowa sai kai. To bai kamata kuma ka zo ka watsar da ita ka je kai ta magana da wata ba. Saboda haka in waccan kana magana da ka kan zaka aure ta ne, to shikenan wannan kyauta da zai yi da kati da dama ke ma haka ya miki ai, so zai ja hankali ne. Saboda haka ke ma kiya iya kiranta ki bata katin, ko ki bashi ki ce tura mata kati din, amma ai gaggawa ai auren ta shigo gidan.
Na'am.
So in kika yi haka kin kulle wannan ƙofar fitina din.
Na'am, na'am.
In kuma baki iya haka ba, to sai ki haƙuri, Ki ƙyale shi bayan da za a yi.
Na'am.
Saboda haka ya ji tsoron Allah, ya sani wannan baiwar Allah amana ce wurin shi, kan ya ji tsoron Allah, ya ciyar da ita abin da ya kamata ya ciyar da ita, ya tufatar da ita, ya faranta mata rai. Don haka aure ɗin nan da aka yi akwai rukunansa guda uku wanda dole ne in babu ɗaya a ciki to auren ba za a samu jin daɗi ba. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Na'am.
To ana son a samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ranka ya nutsu da ranta, ranta ya nutsu da ranka. A gani waje alna bainakum mawadda.
Na'am.
To ana son ƙauna ta shigo ciki wa rahama.
Rahma. Na'am.
Sannan ana son tausayi a lokacin da tausayin ya zo. Ana son miji ya tausaya matarsa a lokacin da tana da rauni, a lokacin da bata da lafiya, a lokacin da ta ɗauki ciki, a lokacin da ta yi haihuwa, a lokacin da ke shayarwa, a lokacin da ta shiga cikin wani yanayi. Ana son mace ta tausaya mijinta mafi musamman a lokacin ta ga aiki ba aiki, a lokacin ta ga ya shiga tattalin arzikin shi ya yi ƙasa, a lokacin da kasuwanci suka tsaya, a lokacin da wani bala'i ya afko mishi. To wannan shine aure, shine ake an sauri mai addini su ne za su yi wannan abubuwa. Amma wanda suka yi aure don duniya, da ta ga cewa arzikinka abin nan ko mulkinka ya kubuce ko wani abu, ko kuma shi ma ya ga cewa abin da yake nema wurin ta babu, in kyau ne, in shuhura ne, in wani, to shikenan sai aure ya wargaje. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya haɗa kan wato mazajenmu da matayenmu su zama suna zaman lafiya, don ya zama sun haifar da ‘ya'yaye na gari waɗanda za su zama ba 'yan sara suka ba, ba waɗanda za su zama suna kafirta malamansu suna kakkashe su ba, su haramta abin da Allah ya halatta, su halatta abin da Allah ya haramta ba.
Subhanallah. Amin. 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 Amin.
Wallahu alam.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam ala na mutu na gajiya.
Malam Suleiman, barka shigowa shirin fatawa, kana lafiya?
Kwana biyu malam yau da ayyuka.
Alhamdulillah, mun gode Allah ya ruwa.
Lafiya lau alhamdulillah.
Ah, Suleiman, me tambayan ka?
Na malam yau tambaya na farko shine idan mutum ne polisa suka kama shi haka suka mai dukan, ai laifi ne da suka kama shi suka mai dukan tsiya haka har mani ya fita mai a jikin shi.
Me ya kama shi?
To wannan fitan manin nan zai yi wanka ko kuma ba sai ya yi ba?
Tayyib.
Dukan da suka mai ne har mani ya fito. Tambaya ta biyu kuma an san babu alƙalami ga wanda ba shi da hankali haka sosai. To amma malam Yusuf, idan kaga kuɗinka ya san ya ɗau kuɗinka ne kamar ya mata ta haka.
Malam Suleiman.
To Allah ya mai hukunci.
Malam Suleiman. Suleiman.
Na.
Ɗan maimaita.
Na ce mutum ke da damuwa ƙwaƙwalwa haka kuma ba shi da hankali sosai.
Na'am. Na'am.
Idan ya ga kuɗinka haka ya san kuɗinka zai iya ɗaukewa ba tare da saninka ba. To Allah zai bai hukunci da wannan kuɗin naka ya ɗauka, amma yana da damuwa a ƙwaƙwalwarsa.
Tayyib, akwai wata tambayan?
Sai tambaya ta ƙarshe kuma da Allah ina so Malam Suleiman ya ɗan jama matasa mazaje masu aure haka. Barin ma a nan garin mu Jos haka abin wallahi so alami haka. Za ga mutum yana da matansa a gida, amma yawanci mostly mazaje da suna neman mata kuma a waje. Abin da waɗanda ba su da mata ma ba sa iya gani masu matan a gida haka sai ga suna ta neman mata haka su ta abubuwan wanda bai dace ba kuma da matayensa a gidan. Abin gaskiya dai ba a cewa komai da sai dai a ta musu dai addu'a da Allah na so malam ya ɗan ja hankali mutanen da suke da aure a gida haka su daina wannan rayuwar ba shi da kyau. Saboda matayensu a gida haka bai kamata ba.
Tayyib.
Ina muku fatan alheri da fatan Allah ya malam gida lafiya.
Amin, amin ya Allah, muna godiya Malam Suleiman, kwana lafiya. Muna ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina yau malam fatan alkhairi, tambaya ta ita ce maƙociyana ne aka mata gwajin bakin mahaifa kuma tana azumi. Shin hukuncin azuminta? Ta ce yadda ake test ɗin shine za a sanya wani abu kamar cotton bud ne a dangwalo bakin mahaifan domin a ɗauki samfurin wani abu a ciro shi. Shin azuminta na nan ko ya kare?
To alhamdulillah, shi abin da yake karya azumi shine abin da ya shafi ci ko sha ko kuma jima'i.
Na'am.
Saboda haka bata ci ba, bata sha ba, ba a yi jima'i da ita ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka an sa wani na'ura ne kawai aka ciro a wannan abu. Saboda haka ƙarƙaran shi a ce ko fitsari ko wani abu ya fita a jikinta, wannan kuma bai karya azumi.
Na'am. Na'am.
Saboda haka matuƙar ba wa'annan abubuwan da aka lissafa suke karya azumi ba ne, to wannan abu baya karya azumi, wallahu alam.
Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi. Wannan ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta ita ce idan jinin ciwo ya ɗauke, shin mace za ta yi wankan tsarki ne ko kuma ba za ta yi ba?
Ai an gama, ta riga ta yanke hukunci, ta ce jinin ciwo.
Na'am.
Jini da muke da shi, akwai jini na al'ada, wato na al'ada mata na haila, akwai jini na biki na aihuwa da ake yi, akwai kuma jini na ciwo.
Na'am. Na'am. Na'am.
So guda biyun can su ne ake wanka, amma na ciwo sai dai ta wanke jikinta, sai dai saboda kazanta kawai ta yi wanka, amma ba wankan tsarki ba.
Na'am. Na'am.
Saboda ka ta yi wanka saboda kar kazanta ko karni ko wani abu, to shikenan. Amma in jinin al'ada ne ko jinin haihuwa shine za a mishi, ko jinin bari, duka wannan ana iya masa wanka.
Na'am. Na'am.
Amma jinin istihala shine suke kiran shi jinin ciwo.
Na'am.
Saboda haka wannan babu komai akai, sai dai ta yi wankan ka na al'ada ba na tsarki ba. Wallahu alam.
Na'am, tayyib. Nace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Suleiman.
Na malam, barka da yamma.
Barka da shigowa shirin fatawa.
Yawa, na ma malam fatan alkhairi.
To malam na ansa.
Barka da zuwa.
Malam Suleiman, me tambayar ka?
Malam, tambaya na shine, malam, ina tambaya ne akan bayan an kira sallar asuba.
Na'am.
Rakatan fijirin da ake yi.
Na'am.
Sai ka samu wani sun zo sun yi raka biyu, wani sun yi raka, wani ya ƙara biyu, ya ƙara biyu, ya ƙara shida. To malam, nace ba ni biya haka ko kuma ya hukuncin yake? Shine tambayar nake wa malam.
Tayyib, zaka ji bayani insha Allah. Akwai wata tambayan?
To na gode Allah. Na'am.
Akwai wata tambayan?
A babu, ita ne kadai malam, Allah saka alkhairi.
To zaka ji bayani insha Allah. Na wace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ina jin daɗin zama da matata kuma tana kyautata min, amma babana ya ce sai na rabu da ita. Na tambaye shi dalili, ba wani dalili ta fuskan shari'a. Amma ya zan yi?
To alhamdulillah, ba mu sani ba. Wannan shi abin da shi ya faɗa kenan. Ya kamata ya zurfafa bincike, idan za ta iya yiwuwa suna zaman lafiya da ita mijin nata, tana kyautata mishi, sannan kuma tana munana wa iyayen ba tare da shi ya sani ba.
Na'am.
Ya yi bincike ta gefe ta gefe ta ko'ina, ya bincika wannan. Idan kuwa komai da komai tana kyautata musu, ba wani dalilin da zai ce ya saki matarsa ba tare da wani abu ba. Matarsa matarsa ce. Yawanci sukan kafa hujja da maganan Annabi Ismail da Annabi Ibrahim, cewa Annabi Ibrahim ya zo ya ce, ya tambaya, ai shaida ya samu laifuffuka.
Na'am.
Dan da ya zo ya tambaye ta, an samu ta faɗi miyagun abubuwa dangane da mijinta, babu kaza babu kaza, ta tona mishi asiri. Ya ce wannan bai kamata matar ɗansa ta zauna da wannan.
Na'am.
Ɗaya kenan. In ma an kaddara haka, to wannan malamai sukan ce shar'u man qablana ne.
Na'am.
Shari'a ba ita ta ba tamu bace. So saboda haka tamu daban, waccan daban.
Na'am.
Sai abin da tamu ta zo ta tabbatar, ko da wancan ya zo shine za a amfani da shi.
Na'am.
Su kuma iyaye su ji tsoron Allah, matuƙar 'ya'yan suna zaune lafiya da matan, matan ba su ci mutuncinsu ba, ba su walakantar da su ba, ba su yi wani abu da ya saba wa addini ba, ba dalilin da zaka ce matarka, matar ɗanka dole ɗan ya sake ta da shauransu.
Na'am.
Kuskure ne babban nan, baka san me zai faru ba. Idan ya sake ta kuma suka je suka kama barna, kaga nan ma akwai abin nan.
Na'am.
Aure ibada ne. Idan shika barna ne, a wannan shikan zai zama barna, to sai zama sai a shiga babun la da'atul makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi.
Na'am.
Amma idan akwai sababiyan da sauransu, to ina ganin ya bincika ya gano, kar ƙaunan shi da matar idan shi ya rufe, ya kaso gano, ya kasa gane laifin da take wa iyayen, har ma ya dinga cewa iyayen ba su da wani hujja akan wannan abu.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci iyaye zaka ga cewa su suna da abin da suka dogara, amma wani lokaci akan samu iyaye suna da nauyin baki ko kawaici, ba za su iya fitowa su ce gashi gashi ba, amma tun da kai ake da iko sai su ce maka ga yanda ake so kawai ka yi.
Na'am. Na'am.
So a bi a hankali, a nemi aminan baban, a bincika inda akwai uwa mahaifiyar, ko ka samu ka bi ta wannan.
Yawwa. Malamai.
Kar kai saurin yanke hukunci, kar kuma kai saurin suka, ka bi a hankali a hankali.
Na'am.
In rashin fahimta ne, to ka ganar da shi, ka mishi maganganu a hankali, ka sa a mishi magana da hankali har shi ya yarda da kai, don kar tsakaninka da ita ya jawo saɓani tsakaninka kuma da mahaifinka, wanda shi ma matsala ne sosai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahu alam.
Saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, ne ake bi na basussuka daga mutane daban-daban, kuma yawancin mutanen da ke bi na bashin sun rasu. To malam, ya zan yi idan na samu kuɗaɗen da zan biya waɗannan basussuka? Ya zan yi da kuɗaɗen in sauke wannan nauyi a kaina? Malam, Allah huta lafiya.
To alhamdulillah, wannan kaga abin da aka ce mu mu dinga yi ne ba ma yi, Yahuda suke yi, masu banki suke yi da shauransu. Duk wani kuɗi da za ka yi banki ko wani abu, sai an ce ka kawo next of kin ɗinka, wato bayan kai in baka nan waye za a tuntuɓa. So kaga wannan musulunci ya kawo mana shi. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu.
Na'am. Faktu. Na'am.
Wajen kataba akwai shaidu, akwai kaza, akwai kaza.
Su wayannan da suka mutu dukansu ai suna da magada.
Na'am.
To tunda suna da magada, dukiyar automatically ta tashi daga kansu ta koma wajen magadan. Sai ya je ya samu magadan su ya ba su, ya babba su dukkan abin nan haƙƙin su.
Mm.
To in bai samu magada ba, gaba ɗaya mutum zuriyar shi ta ƙare, ko kuma ya nemi yan uwansa ya rasa da shauransu, to wannan kuma wani abu ne daban. Malamai suka ce sai ya sadaka da wannan dukiyar wa Allah ya kai wa wancan mutumin lada, amma da sharaɗin duran da aka samu magaji to sadakar ta zama tashi.
Mm. Mm.
Sai dukiyar ya samu ya mayarwa shi wanda ya ci wato ya ci bashin, ya ba magajin, domin magajin ya zama cewa ya gaji wanda ya mutu din.
Na'am.
Wallahu alam.
Saka alkhairi malam. Jiya mu an tambayan wani kamar ɗauka namiji ne, ta ce ita mace ce tana so ta je neman ilimi, ilimi kuma na addini, amma mamanta ta ki amincewa, wai sai dai ta yi aure. So malam, ya za ta yi?
So ta isa aure kenan.
Mm.
Idan ta isa aure, auren shine wajibi a kanta, tunda har ta kai ta yi aure, kuma ta san ilimin addini, ta sami ilimin addini, ilimin da zai ishe ta ta yi addini in dai na addinin ne.
Mm. Mm. Mm.
To ita ma ba da gaskiya ne ta ce za ta tafi wani wuri neman ilimi ba.
Mm.
Za ta tafi da muharraminta ne, za ta tafi da ne. Amma in ilimin duniya ne, wannan wani abu ne daban.
Mm.
Amma kaga ta gaya mana cewa ilimin addini ne.
Na'am.
To ilimin addini, ta yi aure a gidan mijinta ta nemi ilimin addinin, ko mijinta ya koyar da ita, ko ta shiga makarantar islamiyya, ko a ɗauko wata malama ta zo ta dinga koyar da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Maganar uwarta shine abin bi, ba magananta ba.
Aure baya hana karatu ya malam.
Bai hana karatu.
Sai.
Saboda haka kawai kuma ta ce mana ilimin addini, ai kaga inda ta daure kanta kenan.
Eh. Na'am.
Ilimin addini har da ta kai aure yanzu bata san yadda za ta yi sallah ba, bata san yadda za ta yi wanka ba, ta riga ta isa aure, bata san yadda za ta yi wankan janaba ba, bata san yadda za ta yi azumi ba.
Mm.
Ta sani wannan mubadi, wannan ilimin na farko, ko tun yara suna ƙanana ake koyar da su.
Mm.
So ta samu abin da za ta yi, ƙarin ilimi da za ta yi a gidan mijinta ta ƙaro shi, ta samu ta haifa kamar yadda aka haife ta, ta sami 'ya'ya wanda za su dinga mata addu'a, suna ma iyayenta, suna ma iyayenta da kakanninta.
Na'am. Mm.
So wannan shine abin da uwar ta faɗa shine. Saboda haka ki bi maganar uwarki, in akwai miji na gari ki aure shi, ki ci gaba da neman ilimin ki.
Na'am. Na'am.
Wallahu alam.
Na'am. Malam, wannan malama Halima take cewa ita daga Benue take. So akwai wani tsari da ake na polio, aikin ma'aikata da suke aikin polio. So an sa sunanta a ciki a jihar Bauchi. Kamar ƙarshen aikin ko ƙarshen wata, kamar ana ba 10,000 ne, ita sai a turo mata 3,000 ba tare da ta je ta yi wannan aikin ba.
Aiki ba.
Malam, ta ce ya hukuncin wannan?
Hukuncin shine za su biya ranar tashin kiyama da mai cin 7,000 da ita take cin 3,000.
Subhanallah.
Domin an ɗauke ta ne akan ta yi aiki, kuma ita ta tabbatar ba ta aikin.
Na'am. Na'am. Kuma tana karɓar.
So don me za ta ci 3,000?
Na'am.
Saboda haka wannan shine kake ganin wasu gwamnoni suke cewa ghost worker.
Eh.
Yawa, a tara sunayen mutane kawai a cikin ka'ima a dinga boca ana cire kuɗi.
Na'am.
Wannan ha'inci ne. Kuma idan Bauchi ne, to iya adadin mutanen Bauchi da suke iya miliyoyin mutanen Bauchi, ran tashin kiyama za su nemi ta kawo wannan 3,000 ukun da take ci.
Subhanallah.
Sannan wancan 5,000 5,000 ko 7,000 7,000 da suke su ma sai sun biya shi.
Bakwai bakwai. Na'am. Na'am.
Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Saboda haka ta mayar musu da kuɗin su, ta ce ba ta san ba ma aiki ba ne wannan, tunda tana gidanta ne ake biya. Kuma yana nan duk jihohin nan ba inda ba irin wannan.
Mm.
Saboda haka muna fata masu irin wannan su ji tsoron Allah. Kar ka ci abin da zaka ci a nan duniya daɗin shi ɗan kaɗan ya je ya sa maka masifa ranar tashin alƙiyama da kuma kabarinka. Wallahu alam.
Allah saka alkhairi. Wace salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi tare da fatan Allah sa malam kuma gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Dan Allah malam, muna so a yi wa mazajen mu nasiha akan wannan kafar sadarwa da ta shigo ta TikTok. Sai namiji ya shiga gida shi ƙyale matar shi, yana ta kallon mata a waje.
So su ma matan suna kyala mazajen su, su ma ai haki ce a yi musu gaba ɗaya. Dan duk abin da aka ce namiji na yi, mata suna yi. Yawa.
Ba dole ba ne wannan.
A dole ne a wannan zamanin. Wane ne baya bin wannan social media din? Babu.
Na'am.
Za ka samu mace da miji a ɗaki suna zaune, tana zaune da wayanta, yana zaune da wayan shi, ba magana da komai.
Mm.
Yaro yana can gefe, shi ma yana da kwamfutarsa, yana ta kallon game, yana ta kallon cartoon, yana ta kallon abubuwa. Wannan masifa ce ta zo mana. Saboda haka duka kowa ya ji tsoron Allah. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula.
Na'am.
Idan mutum ya ɗauki jin shi da ganin shi, Allah zai tambaye shi.
Na'am.
Idan ka bar matarka a gida ka ɗauki wancan kana ta kallon mata, watakila tsaraici, watakila batsa, watakila wasu abubuwa daban-daban, to ka sani wannan idan ni'ima ce.
Mm.
In Allah ya ga dama sai ya jefa maka cuta a cikin idan.
Idan ya ta hawaye, ka rasa yadda zaka yi. In ka ga abu ka dinga ganin shi guda 10 a gabanka.
Subhanallah.
Wannan ni'ima da Allah ya baka, duk inda ake saba wa Allah sai ka samu daga wata ni'ima ce aka ɗauka na Ubangiji da yayi ake saba masa da ita. Duk kuma inda ake saban Allah ya kaga cewa wata dukiya ce ake kashewa don a saba wa Allah din. Don kamar wannan abubuwan ai sai ka sa data, ko data kuma da kuɗi kake sayin ta, sai ka yi kaza yi kaza.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka matan da suke wannan su ji tsoron Allah su daina, su ma mazan su ji tsoron Allah su daina. Ya zama akwai lokacin da zaka buɗe ka ga wasu abubuwa masu muhimmanci na saƙonni da yake duniyan ta zama haka yanzu. Akwai lokacin da ake buɗe, akwai kuma lokacin da ku zauna ku tattauna, ‘ya'yanku ku zauna ku yi hira da su, ana cin abinci. Wani lokaci ana cin abinci ma zaka ga cewa kowa ya ɗauki wayan shi da sauransu.
Na'am.
So matsala ne sosai. So duka mu ji tsoron Allah mu daina, da mata da maza.
Na'am. Na'am. Salamu alaikum.
Allah saka mata da alkhairi.
Amin. Salamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malama Halima, barka shigowa shirin fatawa.
Bismillah.
A barka malam. Na yi shigo ɗazun nan an ansa tambaya ta.
Tayyib.
Wa alaikum, abin da ya sa na shigo. Abin da ya sa na dawo saboda wannan program ɗin an fara shi tun wancan shekarar ne.
Eh.
To mun riga mun yi amfanci kuɗin wancan shekarar, sannan aka sake dawowa da shi a wannan shekarar. To kuma sai zan ce bari ƙara jin ƙarin bayanin ya da ai da wancan da muka ci wancan shekarar. Za mu biya ne ko yaya za mu biya gare shi?
Malama Halima, kin ci kuɗin polio kenan.
Na ci wallahi, na ci malam, gaskiya tsakani da Allah. Kuma ni da mun abin da nake cin shi hankali na bai kwanta ba. Sai sa na ce bari in sake bin ƙarin bayani akai.
To Malama Halima, baki tashi tambaya sai da ke gama ci.
Na ci.
To
Da zaki ji bayani insha Allah. To Malama Halima ta ce fa kuɗin nan fa an riga an ci.
To,
Ya za ta yi yanzu?
da ai ka san tun farko an ce
a'a malam, to ai yanzu haka ina ɗaya daga cikin.
Abin da kamar take so ce a wancan na shekaran ta riga ta ci na shekaran, sannan wannan shekaran ma an sake sa sunanta.
ai bai halatta ko ta ci ko shekara 100 ne ta ci.
Na'am.
Idan ka cuci mutum da shekara 100, kai ka manta ma shi bai manta ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka abin nake baki shawara Malama Halima, tun da Allah maɗaukin sarki ya ganar da ke, na farko dai yanzu ki ce su dakatar, su dakatar. Kuma ai akwai wanda suke turo miki da su, sai ki musu wa'azi.
Na'am.
3,000 uku ba wani yawa ne, ba wani yawa ne da shi ba. In kika lissafa 3,000 uku za ki haɗa na shekara guda.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Sai ki tarkata, sai ki mayarwa shi wanda ya miki hanyan, ki ce wannan kuɗi haramun ne, na yi bincike, na tambayi malama sun ce haramun ne. Duk naman da ya ginu da haramun fannar aula bihi.
Na'am. Na'am.
So da aje a sa hannunki kawai ɗan yatsanki ya shiga wuta na minti 1, wallahi gara duk abin da ke mallaka ya ƙare.
Gaskiya ne.
Ki tattara kuɗin su ki mayar musu, ki ce ke wannan kuɗi ba kya buƙatan shi, haramun ne, ba ki yi aiki ba, ba za ki ci wannan kuɗi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kin mayar da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa duk wanda ya cuci wani yayi ƙoƙari ya nemi mutumin nan ya halala mishi. In ko ba haka ba, sai dai ki rubuta application ga su ma'aikatar, ki gaya musu cewa wannan kuɗi da ake baki fa ba ke ba aikin kike ba, saboda haka kina so su yafe miki dan baki aikin. To idan shugaban ma'aikatan ya rubuta takarda ya ce an yafe miki, ya yafu, don shine shugaba a wannan wuri.
Na'am. Na'am.
To saboda amma ba haka ba, ba wani hanyar da zai halatta miki ko tashin kiyama, duk aikinki, duk sallanki, duk azuminki, duk gafarar da Allah yake cewa in mutum yayi kaza zai yafe mishi, yana yafewa abin da ya shafi tsakanin shi da bawa ne.
Na'am.
Amma tsakanin bawa da bawa sai dai bawa da bawan su yafe wa juna.
Na'am.
Kuma wannan gwamnati ce gaba ɗaya, mutane ne, miliyoyin mutane aka cuce su.
Na'am.
Saboda haka a mayar da wannan kuɗi kawai, ba wata hanya da za a yi illa a mayar.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Malam, maman Umma take cewa tana yawan yi mafarkin ruwa da bishiyoyi haka koraye sauransu. Shin yana da wani ma'ana?
To kar mu ɓata lokaci, ban iya mafarki, ban san mafarki ba, ban san fassarar mafarki ba.
Eh, fassarar mafarki. Na'am.
Amma ina ba da shawara da lokacin da aka samu fassarar mafarki, aka samu mafarki irin wannan, ku rubuta Farfesa Mansur na Sokoto, yana da kyakkyawan masaniya akan ɓangaren abin da ya shafi fassarar mafarki.
Na'am. Da kyau, da kyau, na'am.
So ko ta waya kuka neme shi, in aka gaya mishi abin zai faɗa, sai ku zo ku ba su amsar nan gaba. Ban san komai akai ba.
To shi insha Allah khairan insha Allah. Shi kuma Malam Suleiman daga jihar Plateau yake cewa wani aka dake shi, aka mashi aka dake shi har wani ya fitar mishi, shin zai yi wanka?
So da wanda aka dake shi mani ya fita mishi ba tare da wani abun nan ba, da wanda mani ya fito mishi saboda wahala da ya sha, wannan duka ba komai akan shi, zai wanke kawai amma ba zai wanka ba.
Na'am.
Mani ana wankan mani ne idan mutum ya ji daɗi, ya fitar da shi da kanshi ko kuma ta hanyar mafarki ya yi, zai wanka.
Na'am.
Amma a daki mutum wani ya fito, kamar a daki mutum ne tusa ta fito mishi ko ba zai abin nan ba, ba wanka a kan shi.
Na'am, ya ce akwai wani mahaukaci amma yakan ga.
Afwan, bari mu hada da wata tambaya da na gani wanda yake akwai wata baiwar Allah ta ce tana abin nan, hutu yana fito mata lokacin sallah ta gaba da shauransu, yana da alaka da wancan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Imam Allama Dirdir Almaliki yana cewa dukkan wani abu da yake karya alwala, kaman tusa, kaman fitsari, kaman kaza, in ya fito ba ta hanyar da ya kamata ya fito ba, ba ta hanyar da ake mishi ba, to wannan baya karya alwala.
Na'am. Na'am.
Amma kaman Hanabila da Shafi'iya su suna ganin kaman yana karya alwala. Amma yanzu muna magana ne akan abin da ya shafe mummunan da muke amfani da mazhaban Malikiya.
Na'am. Na'am.
Saboda haka bai karya alwala. Tana yawan jin shi kuma tace ba ta jin shi sai a cikin sallah.
Sallah, na'am.
To saboda haka a cikin sallah wannan ya nuna shedan ne kenan yake zuwa yake mata waswasi a cikin wannan.
Na'am.
Saboda haka duk abin da ya fita wannan ta ci gaba da ibadan ta, ba komai.
Na'am.
So na haɗa shi da wancan kenan.
Na'am. Wace mahaukaci ne malam, amma ya ga kuɗin mutane yana ɗaukewa. So ya hukuncin malam?
Sai yan uwan shi su dinga biya.
Na'am.
Saboda haka ai mahaukaci ne, kamar dabbar ka ce ta je ta buge ta yi barna.
Ta yi ɓarna a gona.
Saboda haka ai mai ita shi zai biya.
Na'am.
Saboda haka idan mahaukacin yana wannan ba su ɗauye shi ba su hana shi ba, so duk barnan da ya yi su akila ɗinsu su za su je su biya wannan barna.
Na'am.
Allahu alam.
Malam ne ce, Malam Suleiman shi ma ke cewa a raka'atan alfajir raka'a biyu ne, amma wani lokacin ya zo masallaci zai ga mutane sai raka'a biyu su tashi sake wata raka'a biyu su yi haka misali. Shin ya wannan?
Rashin sanin ka'idoji ne. In mutum zai sallolin shi da yawa, ya yi sallar daren shi tun daga lokacin da sulusin dare na ƙarshe ya shiga, mutum ya yi ta yin sallolin shi ko raka'a nawa ne har in aka kira alfijir, in alfijir ya keto. So in mutum ya yi rakatai alfijir ba a so ya sake wata sallah sai sallah asubahi kawai.
Na'am.
Saboda haka bai sannan rakatai alfijirin akwai sunna da take zuwa wanda yake ana walakantar da sunnan ko kuma an manta da ita.
Na'am,
Irin rakatai alfijir sunna ce mai sauri wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake yin ta da gaggawa.
Na'am. Na'am.
Saboda saurin da yake ma har na Aisha take cewa kamar ma baya karanta sura, in ya karanta Fatiha kawai shikenan. A dalilin aka samu abin nan. Amma aka ga mutum ya zauna yayi minti 2 yana sujada, ba sunna ba ne wannan. Kawai in an zo ka yi shi komai al'ada da nan da nan ka idar da sallar ka shine ka samu ladan wannan. Saboda haka ba a yin wata sallah in an yi raka'atul fijr har sai sallar asubahi.
Na'am.
Wallahu alam.
Wace salamu alaikum wa rahmatullahi. Ok, tambayan Malam Suleiman daga Plateau yake ce, Malam nasiha ga maza ma'aurata wanda suke neman mata, ya ce abin ya zama ruwan dare musamman a jihar Plateau tare da Najeriya.
Wallahi Malam Suleiman, ba jihar Filato ba ne ka wannan ruwan dare dukkan duniya ne.
Na'am.
Wannan masifa ce, maza suna neman matan mutane, mata suna neman mazan mutane.
La hawla
Abin makoci yana neman makociya, matar makocin shi, matar makoci tana neman mijin makociyarta.
La hawla.
Abin ya kai ga har ma za ka samu cewa wasu mazajen suna neman yayun matansu ko kannan matansu.
Subhanallah.
Wato kwamacalan ta ƙarshen duniya ta zo sosai. Saboda haka wannan mutum ya ji tsoron Allah kawai, ya sani cewa wannan lafiyar da Allah ya bashi in ya ga dama a cikin saƙon ɗaya sai Allah ya raba shi da ita, kuma ya sa mishi wace cuta.
Na'am.
Yana zaune yana da ran ga abubuwan yana gani amma ba zai iya yi ba, kuma wanda ya yin Allah zai tuhume shi akai.
Subhanallah.
Sannan yanzu ba zai iya yi ba, kuma dan bai iya yin ba bai sa a yafe mishi wancan ba.
Na'am.
Saboda haka mutum yana tuna azabar Allah, yana tuna daɗewan da zai a kabari, yana tuna irin daɗewan da zai a lahira, in ya tuna duniya yar kankanuwa ce, ba zai saba wa Allah yadda ya kamata yadda ake saba wa Allah ba. Saboda haka dukan mu ji tsoron Allah, kowa ya ji wani masifa ce, wani bala'i ne, wani jarrabawa ne Allah ya jarrabe shi, wasu kuma tsafi ne, wasu neman abun duniya ne yasa wasu bokaye su ce musu su yi kaza su yi kaza, sai kuma su je su ci gaba da yin wannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
So ana wa'azi ko ina aka ga malamai suna wa'azi, ko ina ana wa'azi. Sai dai mutum wanda Allah ya datar da shi sai kaga tsoron Allah ya shigo mishi, sai ya zo ya tuba wa Allah. Kuma duk laifin da mutum zai yi, da laifin shi zai fara daga ƙasa har ya manne da sama, sannan ya tuba wa Allah, kuma ya zo wa Allah ba tare da ya haɗa shi da komai ba, Allah zai gafarta masa.
Ya salam.
So ƙofar Allah a buɗe take. Shi sa a kullum na tashi in na buɗe Qur'ani na ga akwai rubutun Qur'ani cikin shi, to alhamdulillah har yanzu ba a rufe ƙofar tuba ba.
Na'am.
Mutum zai iya tuba, zai iya karanta Alqur'ani, zai iya yin kaza. So in mutum yana tunani wata ran zaka tashi ka ji ka ce ka tuban ma a ce an yi ba a karɓa ba, to wannan akwai masifa a ciki.
La ilaha La ilaha illallah.
Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu, ya kare zuriyar mu, ya kare wanda suke ƙaunar mu da wanda muke ƙaunar su.
Amin, amin ya Allah.
Malam, wannan ta ce salamu alaikum wa rahmatullahi, na ku fatan alkhairi. Ta ce ina gaida malam, malam dan Allah a taimaka mu. Ta ce mijina ne bai da lafiya, ya ƙi neman magani kwata-kwata, haka muke zaune babu abin da ke shiga tsakaninmu kusan shekara 3 kenan. Malam na ce taimaka ya sauƙaƙe min amma ya ƙi. Kullum sai dai ya bani haƙuri ya ce sai ya mutu. An ce in riƙa azumi. Malam in na yi azumin ma da zarar na buɗe baki
Sai sha'awa ta zo mata.
Na'am. Tana cikin damuwa malam. Da Allah malam ya za ta yi?
To a shawara ne za mu baki. Na farko Allah ya yi miki wannan damuwar, amma shi ya riga ya yanke hukunci kamar yadda ke kika faɗa cewa ya ce sai ya mutu.
Na'am.
Ba inda aka ce haka. Kina da hanyoyi guda biyu. Hanya na farko shine ki ga iyayenki suna da haƙƙi, kina da haƙƙi, ki gaya musu dalla dalla gashi gashi, su ne za su nemo miki haƙƙi. Idan abin ya ƙi, je ki wajen alƙali. Kin je wajen alƙali, ke gaya mishi, alƙali zai sa a kira shi a bincika shi, likitoci za su ba alƙali a rahoto na abin da suka gani da shauransu. In magani ne, alƙali ne zai ce mishi an baka daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ka nemi magani. In ya ƙi nema, to ya rage tsakanin shi da alƙali, alƙali shi zai abu na. Man kika zauna kake cutu, ke kika ga dama, domin shari'a ta baki dama, la darar wala dirara.
Na'am.
Nawa in ke ce ya zo yana so ya kwanta da ke ya samu kashi a cikin farjin ki yanda ba zai iya shiga ya biya buƙatar shi ba, ba zai haƙura ba, zai nemi wata ne ya aura da shauransu.
Na'am.
Saboda haka ki ga iyayenki ko ki ga iyayensa, in ya gagara ki gaya wa kuma alƙali.
Na'am.
Alƙali shi zai yanke hukunci. Saboda haka a nan ba wata addu'a da za a miki tun daga halin da yake ciki.
Mm.
Ba maganan addu'a ba ce, kin ce azumi ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda manista ta minkum ya ma'ashar shabab manista ta minkum ba falisa zawaj.
Na'am.
To ya faɗi dalilan, kin ce to da kin sha ruwan ma sai kuma sha'awa ta zo. To kin ga akwai matsala kenan.
Na'am.
So a warware wannan matsalan da wuri don kar ki je ki faɗa cikin matsalolin da ba za a iya warware su ba.
Na'am.
Wallahu alam.
Na'am Sheikh, to ana tuna mace a lokacin shirya ya zo ƙarshe malam, Allah ya saka da alkhairi.
Ai lokacin shirin ma ba kun ci mana lokaci ba kafin a fara.
Yanzu ma mun ƙara minti 10 malam.
To shikenan, alama kenan ko?
Hadihi tilka.
To shikenan.
To malam Allah mai da ku gida lafiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka. So muna addu'a, zan yi amfani da wannan dama in yi addu'a da babban malaminmu Sheikh Muhammad Awal, babban limamin masallacin Abba Tiritiri da Allah ya mishi rasuwa Juma'a da ta wuce, wanda ke malami ne wanda yake cikin ɗaliban manya-manyan ɗaliban Sheikh Abubakar Gumi.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
An yi asara mai ɗimbin yawa a nan ilimi, an je an binne shi a cikin ƙasa.
Amin. La hawla wala quwwata.
Sannan kuma haƙuri da zumunci da haɗa wato zumunci da gaida mutane da girmama manya da tausaya yara. Muna fata Allah ya gafarta wannan malami da shauran kuma waɗanda suka mutu duka Allah ya yafe musu.
Amin, amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
Wanda ba su da lafiya Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah wa ƴan uwanmu da suka shiga cikin masifa da bala'i Allah ya warware musu, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin ya Allah. Na'am. Amin ya Allah.
Ku kuma matasa Allah ya ba ku nisan kwana mai amfani, ku yi ayyuka na alkhairi mai yawa, ku dinga yaɗa wannan alkhairi da Allah maɗaukin sarki sa.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rab, ya Rab, amin ya Allah. Amin, amin ya Allah.
Na godiya ta musamman ga masu ɗaukan hoto da masu haɗa sauti da shauran ƴan uwa kuma da kuke kallon mu, ina muku addu'a ta alkhairi duka, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Amin ya Allah. Allah saka alkhairi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin, amin ya Allah. Malam zan yi amfani da bakin masu kallo in ci albasa. Malam wannan ziyara ya kamata ta dinga maimaituwa ba sai an daɗe ba malam. In ya kama wata wata ko wata biyu.
So sai ku sai ku dinga biya, ku dinga zuwa kuna ɗauko ni, kuna biya min kuɗin mota, kuna samun mai a mota, kuna kaza kuna kaza.
Masu kallo za su biya.
Amma kawai yanzu ka gani ne balash, ka tsinke ni, ka tsince ni.
Yanzu masu kallo duk sun ɗiga sun ɗiga kowa ce ni ne.
Wasu harkoki na suka kawo ni, kuka kawo ni. Saboda haka sannan kuma ku tuna akwai ayyuka da yawa a kanmu, ba kaman da ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da ai tashi nake musamman in je Sudan in je muku dukkan program, amma yanzu gashi kuna nan baki da hanci.
Su da ƙwarai da gaske. Haka ne, haka ne. Wallahi subhanallah.
Mun shirya akan za ku kai studio ɗin Kaduna a can wurin masu Sultan Bello, har yanzu kun kasa yi.
Insha Allah, eh gaskiya ne. Insha Allah kariban bi'idhnillah.
To saboda haka laifin ku ne.
Abubuwan da yawa ne wannan.
To kuna so ni in banna abubuwa da yawa kuma in dinga zuwa? So to masu kallo su za su yi mana hukunci.
Saboda al'umma malam. Masu kallo ku taya ni roƙon malam. Malam Allah saka alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka da zuri'a baki ɗaya.
To mun gode ƙwarai. Insha Allah. Adalla.
Allah ya ƙara wa ilmi albarka. Masu kallo kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kasancewa ku tare da mu a wannan shirin da kuma sauran shirye-shiryenmu na Africa TV 3. Allah ya haɗa mu baki ɗaya a ladan, ya aminta da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta, ya zama da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. A madadin abokan aiki na sai na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.